Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 5. Miƙewa ya shiga jona-jona, nan da nan ya haɗa komai ya kunna suna. Sannan ya shiga tariyo mata abin da ya faru a wannan rana, tun daga la'asar har safiyar washe gari. Kallo take yi, amma gabaki ɗaya tana neman fita hayyacinta saboda tsananin firgicin abin da ta gani. Babu inda jikinta baya rawa, babu inda zufa baya karyo mata. Har suka gama kallon bidiyo ɗin. Waigawa ta ta kalli Kausar wadda ta yi mutuwar zaune, ko motsin kirki ba ta yi. Jiki a sanye Kausar ta kalli mamanta ta ce, "Turƙa shi mama, kin ga abin da na gani kuwa?" Ajiyar zuciya mama babba ta yi ta ce, "Na gani Kausar, yanzu menene shawarar ki?" Shiru Kausar ta yi sannan ta ce, "Mama, anya ba shi yasa yayi Kabir ya kasa komai akan shari'an nan ba, shi yasa ba shi da ƙwarin jiki ba?" Da sauri mama ta girgiza kai ta ce, "Bai san komai ba Kausar, bana jin idan Kabir ya zo nan tun da Habib ya mutu. Kin ga ko in har haka ne to akwai mafita." Mama ta kalli gefenta. Su kaɗai ne cikin ɗakin. Mama ta kalli gefen da su kaɗai ne cikin ɗakin zaune, don bayan ta kunna musu fita yi. Mama ta ce, "Dole ne ƙudurina ya cika kan yarinyar nan, yadda ta kashe min ɗa ita ma na kashe ta. Ita ma a kashe ta." Ta yaya mama? Bayan idan mun saki bidiyon nan ya je kotu mu ne a ciki. Asirin ɗan uwana zai tono, sannan mutunci da ƙimar masarautar Barayar Zaki dole ya zube a idon mutane, gari da duniya baki ɗaya. Haka ne Kausar, yanzu abin da nake ganin zai faru shine ki fita ki kira min Yakubu mu tattauna da shi a tsakaninmu. Matuƙar akwai mafita kuma zai rufa mana asiri, to ko nawa ne zan salwanta akan wannan shari'a don ganin cikar burinmu. Yakubu, bana son a samu matsala akan wannan aikin da na saka ka. Ka tabbatar da ka yi yadda na ce, ba a samu matsala ba. Bana so bidiyo ɗin nan ya fito conflict idan aka je kotu. Ɗan rankwafa Yakubu ya ce, "Insha Allah za a yi yadda kika ce ranki shi daɗe. Ai dole abu umarnin ki ranki shi daɗe." Wayar da ta shiru ta miƙa masa, samun nan baka a nan, sauran bayani zan maka aiki. Na gode ranki daɗe, Allah ya ƙara girma da arziki. Ba tare ta amsa ba ta juya suka fice a ofis ɗin. Securities da dogara suka take musu baya har wajen motocinsu. Wannan manakisa ce babba ake shirin shiryawa, don an ga yarinyar bata da gata to wallahi ƙarya ne. Wannan maganar ruwan kwando ce, babu yadda za a yi a ce ana riƙon yaro a gidan marayu a ce ba a san da zamansa ba, bayan duk wani yaro da riƙonsa zai koma hannun gwamnati. Sai an rubuta sunansa da komai da shekarar da aka kawo sa da wanda ya kawo shi. Wannan maganar banza ce barista. Girgiza kai Yarima ya sai yanzu hankalinsa ya ƙwanƙwanta jin wannan maganar daga bakin barista Abdul. Ni kaina abin ya ɗaure min kai domin ni shaida ce akan zaman Fatima a gidan marayu. Sai dai babu yadda zan yi in furta haka, tun daga yadda shari'ar ta zo ba ni nake kare ta ba. Ai ka kwantar da hankalinka. Dole ne a koma a yi bincike tsatsaura akan gidan marayun nan. Domin haka ne kawai wata domin idan haka ne akwai wata maƙarƙashiya, ai wannan abin da suka yi tamkar su nuna a duniya cewa su ma maha'inta ne. Sunan babu gaskiya a lamarin babu anana. Sai yanzu Yarima ya samu ƙarfin gwiwa da kalaman Abdul. Hankalinsa ya ɗan kwanta ya ce, "To yanzu barista menene abin yi? Me kake ganin za a yi? Ni da kaina zan je police station in yi magana da babban DPO ɗin akan ni ban yarda da wannan binciken da aka je aka yi ba a gidan marayu ba tare da ɗauko list ɗin sunayen yaran da ke gidan ba. Ai a master list ne, idan har ba a ga sunan Fatima da hotonta ba, to shine za a tabbatar ba a gidan marayu take ba. Wannan karan da ni za a je saboda akwai binciken da nake son yi a cikin gidan marayu." Jinjina kai Yarima ya cike da gamsuwa ya ce, "Yauwa barista Abdul, dan Allah ka yi ƙoƙari akan wannan lamarin. A duba al'amarin marainiyar Allah, duk duniya Fatima ba ta da kowa sai Allah sai ni." Kallonsa barista Abdul ya, "Ban gane inda maganar ka ta dosa ba. Me kake nufi?" Marainiya ce kamar yadda ka sani. Sannan kuma ni ne a matsayin gatanta uwa da uba. Sauran bayani zan yi maka shi idan komai ya kwaranyi. Fata na bai wuce a shiga wannan kotun da za a yi mu samu cin nasara a wannan shari'ar ba. Kalaman Yarima ya ɗaure wa barista kai. Amma sai ya share ya ce, "Allah ya ba mu nasara ranka ya daɗe. Insha Allahu Fatima za ta kufuta." Murmushi Yarima ya wanda ya tsaya iya fuskar sa ya ce, "Abu na gaba shine yadda za a ƙara zanta da Fatima akan abin da ya faru. Don idan ban manta ba, jibi za a koma shiga kotu. Wannan ba matsala ba ce insha Allahu. Gobe da safe nake son zuwa station ɗin yin bincike, ba zan taɓa nunar musu da na san cewa sun yi bincike akan Fatima ba 'yar gidan marayu ba ce. Zan yi musu tambayoyi ne in ji me za su ce. Sannan in gabatar musu da bayanin da na yi maka yanzu. Sannan madan zan sa ta ƙara neman izinin ganin Fatima domin ta zanta da ita a karo na biyu. Miƙawa barista hannu Yarima ya yi. Suka gaisa haɗa da riƙe hannun nasa, "Na gode."
Sai barista ban san. Na gode sosai barista. Ban san da kalmar da zan yi amfani da ita wajen nuna godiya da jin daɗi akan wannan halarcin da ka yi min ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Suka rungume juna. Ba ƙaramin farin ciki mama babba ta yi ba samun labarin da ta yi akan Fatima ba a samu wani cikakken bayani akan ta a gidan marayu ba. Wannan kaɗai ya ƙara kwantar mata da hankali. Ta ƙara tabbatarwa da kanta haƙarta ta kusa cimma ruwa. Don da zarar aka shiga kotu ta tabbatar da lauyoyin da ke kare Fatima ba su da wata hujjar da za ta kai tasu. Domin duk hujjar da za su gabatar a kotu alƙali zai yi watsi da ita ne. Bayan Yarima ya baro wajen Barista Abdul, direct gida ya yiwo, hankalinsa ya ɗan kwanta. Sannan ya samu ƙwarin gwiwa da maganganun Barista Abdul. Babban tashin hankalinsa da damuwarsa bai wuce Fatima ba. Allah ya sa ta yi magana ta faɗi abin da ta sani. Ta yi bayani. A ɗakin Mama Babba ya matsuguni, yau fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ba kamar kullum ba. Da ka gansa ka san yana cikin damuwa, ita kanta fuskar ta asa take. Take sanar masa da bayanin da aka yi mata game da Fatima ba 'yar gidan marayu ba ce. Kaga kenan muna da hujja ƙwaƙƙwara da za mu gabatarwa da kotu ita ba tare da an ja wannan shari'a ba. Kuma gaskiya za ta yi halinta. Murmushi kawai Yarima ya ce, to alhamdulillah. Wannan labarin da na samu ba ƙaramin daɗin sa na ji ba. Yanzu abin da ya rage shine gabatarwa da kotu wannan bidiyo ɗin yadda aka kashe Yaya Habib. Jinjina kai ta yi a tsayin da take ta ce, wannan ba matsala ba ce domin na je guest house ɗin ɗazu kuma na roƙi alfarma a ba mu aron recording ɗin mu miƙa mata kotu, mu miƙa ma kotu don tabbatarwa da duniya cewa kashe shi aka yi ba tare da haƙƙinsa ba. Da sauri ya kalli Mama Babba. Lallai wannan matar bala'i ce. Wato har ta je guest house ta aiwatar da abin da ta yi niyya. Kallon tuhuma ya bi ta da shi sannan ya kawar da kansa gefe ɗaya. Cikin dabara ya ƙaƙalo murmushi saboda kawar da reaction ɗin da ya lokacin. Yana jinjina kai yana fara'a ya ce, alhamdulillah. Nasara tana gare mu. Ita ma murmushi ta ce, insha Allahu. Dan waigawa ya kaɗan ya ce, ina su Kausar ne? Sun shiga gadon, wai sun gaji da zama wuri ɗaya. Shi ne aka yi musu rakiya don su sha iska. Ko shi ne abin da ya ce kawai ya mata sallama ya bar sashen ta. Sasan mahaifiyar shi ya shiga, tana zaune a ɗakin ta kishin gida. Gefen ta bayi guda biyu, ɗaya tana matsa mata ƙafa, ɗaya tana ɓare mata fruit. Zubewa ƙasa ya kawo gaisuwa. Murmushi ta yi tana kallon ɗan nata cike da so da ƙauna. Ta amsa, Yarima ya dai? Yau na ga fuskar ka sake da alamu kana cikin nishaɗi. Ƙasa da kansa ya haɗe da murmushi ya ce, eh mana. Eh mama, na fara samun kwanciyar hankali ne. Saboda da alamu za mu yi nasara a wannan shari'a, Allah zai bayyana mai gaskiya. Jinjina kai kawai ta haɗe da murmushi sannan ta ce, Allah ya sa. Amin, ni zan shiga ɓangare na. Kafin nan mai martaba yana son zantawa da kai. Ɗazu ya sanar min da hakan domin tafiya ta kama shi da gaggawa. Amma dai ina ganin ba daɗewa zai yi ba, ba zai wuce sati ɗaya ba. To zan shiga wajen shi insha Allahu, ki huta lafiya. Allah ya yi albarka. Amin, ya miƙe ya fice. Washe gari kamar yadda barista ya yi wa Yarima alƙawarin zuwa police station. Hakan kuwa aka yi. Shiryawa ya tsaf shi da madan ɗinsa suka nufi police station ɗin. Gabatar da kansu suka yi sannan suka buƙaci ganin DPO ɗin. Gabatar da kansu suka yi sannan suka buƙaci ganin DPO ɗin wajen. Sanin ko su ɗin su waye sa aka yi musu iso zuwa ofis ɗin DPO. Bayan sun gaisa ne barista Abdul ya buƙaci jin ko sun je gidan marayu sun yi bincike akan yarinya. Cike da gamsuwa DPO ya yi wa barista bayanin yadda binciken ya kasance da ya tura jami'an tsaro. Sannan an tabbatar musu da ba a gidan marayu take da zama ba. Murmushi barista Abdul ya ce, ranka ya daɗe, kada ka ce na yi maka katsalandan akan aikinka. I'm sorry to say, gaskiya ba haka ake bincike ba. Kallon sa DPO ya ta cikin glass yana mamaki. Eh, saboda a shari'a babu inda aka ce idan an je bincike gidan marayu ma'aikata za a bi a bincika sannan a bincika yara ana yawo da hoton yarinya. Me amfanin rajista na gidan da ba za a bincike ta ba akan sanin yarinya? Ina ce ko wani gidan marayu da ke cikin jihohin nan kafin riƙon yaro ya koma hannun gwamnati sai an yi mishi rajista da gwamnati, da hotonsa da wanda ya kawo sa, sannan da shekarar da aka kawo sa, da sa hannun wanda ya kawo sa, da sa hannun gwamnati cewa ta amsa. Duk ba ku bi wannan matakin ba, kawai aka je aka yi bincike a sama aka ce wai ba a san ta ba. To gaskiya binciken ku bai yi ba, dole a sake shi. Don abin da ya kawo ni kenan in ji ko kun yi bincike don in samu abin da zan rubuta in miƙa wa kotu. Shi kansa DPO ɗin ya gamsu da bayanan barista Abdul don tabbas wannan shi ne binciken ƙwarai. Gyara glass ɗin idonsa ya ce, to yanzu barista menene buƙatar ka? Gyara zama barista Abdul ya ce, yanzu ina son a haɗa ni da 'yan sanda kamar mutum huɗu don komawa gidan marayu.
Mu gudanar da binciken ainihi ba irin wanda suka yi ba. Jinjina kai DPO ya danna ƙararrawa. Sai ga wani ɗan sanda ya shigo ya sara masa. DPO ya ce a shirya mota yanzu nan za a koma gidan marayu tare da barista don gudanar da bincike a karo na biyu. Sara masa ya ƙare ya ce ya sa ya fice. Barista Abdul ya miƙa masa hannu suka gaisa sannan suka fito shi da barista Hauwa. 'Yan sanda huɗu suka shirya kansu a motarsu yayin da barista Abdul da matarsa suke tasu motar. Suna biye da su har gidan marayu. Ko da suka isa ba su sha wahala ba wajen isar da su ofis ɗin manajan gidan gaba ɗaya, wanda haɗe suke da rijista na gidan marayu. Barista ne ya gabatar da kanshi sannan sauran 'yan sanda. Kowa ya gabatar da kanshi da abin da suka zo yi. Nan da nan suka yi na'am da buƙatar su aka shige bincike file by file na yaran da ke gida. Kowace shekara da file ɗinta. A haka har aka zo shekarar 1999 aka fara buɗe sunaye da hotuna. An yi file na huɗu na biyar sai ga hoton Fatima Zahra a jiki. Da sunanta raɗa-raɗa Fatima Zahra. Nan aka buɗe file ɗinta aka tabbatar da tabbas a gidan marayu take da zama. Sannan ga hotonta nan kamanninta tun nan tana yarinta. Babu abin da ya canja. Hajiya ce zaune a jikin bishiya a ƙofar kicin tana shan iska. Gefenta ma'aikatan kicin ne duk sun zagaye da ita. Kallon wadda ke gefenta na dama dai ta ce, wai ni kam Uwaliya, tun ɗazun nake hangen motar 'yan sanda da wata ƙaramar mota a ofis ɗin oga. Wai me ke faruwa ne? Taɓe baki wadda aka kira da Uwaliya dai ta ce oho. Hajiya ni da ke fa a zaune muke a nan ina zan san me ke faruwa. Tsinke da sa ta ci gaba da sosa kunnenta ba tare da ta ce komai ba. A ofis kuwa barista ne ke tambayar manaja kamar haka. Shin dan Allah ranka ya daɗe idan ba za ka damu ba. Ina da wasu 'yan tambayoyi da zan yi maka su, waɗanda ba za su wuce biyu zuwa uku ba. Manaja ya ce bismillah ina sauraron ka. Ina so in san cewa shin duk wannan shige da fice da yaro zai yi wanda yake ƙarƙashin gidan nan kun san da shi? Ma'ana kuna sanin yaro zai bar gida ya je wani waje ko a'a? Eh muna sani. Dan babu yaron da zai fita gidan nan ba a san da fitarsa ba. Jinjina kai barista ya sannan ya ce 20 ga watan Jun ɗaya daga cikin yaran gidan nan ya nuna ta fita daga gidan nan zuwa wani waje, shin ka sani ko in ce kun sani? Eh ba ma yarinya ɗaya ba ce, yara ne waɗanda ke karatu a cikin gidan nan. Aka fitar da su don zuwa yin jarabawar share fagen jami'a. Murmushi barista ya ce da aka fitar da su an haɗa su da wani ne waɗanda za su lura da shige da ficen su da kaiwa da komowa? Eh an haɗa su da matron ɗin Hajiya Halima da Malam Haruna wanda shine a matsayin guardian ɗinsu. Na gode sosai manaja. Duk tambayoyin da barista Abdul ke yi barista Hauwa na gefe tana rubutawa yayin da su ma 'yan sandan ɗaya daga cikinsu yana ɗaukar statements. Sallama suka yi suka fito kowanne ya shige motarsa suka nufi police station. A motar barista Hauwa ke cewa waɗannan bayanan da manaja ya dole a nemo su a kotu. Sannan alhamdulillah gaskiya za ta fito, wannan binciken ya yi barista. Abin da ya rage mana jin ta bakin Fatima. Ita ce ciwon kaina yarinyar nan wallahi. Murmushi barista yana tuƙi ya ce insha Allah muna sa ran wannan karan za ta yi bayani. Ina so ki lallaɓe ta sosai ta baki labarin abin da ya faru. Sannan ki sanar mata da mun yi bincike akan komai a gidan marayu. Kin ga idan ta ja ka ina da tabbacin za ta yi bayani. Kada kai barista wata ita ce Allah ya sa. Da wannan tattaunawar suka iso police station. Ofishin DPO suka koma, barista Abdul ya gabatar masa da komai tare da yi masa godiya da kuma gabatar masa da buƙatar zantawa da Fatima da suke sanyi. DPO ya ba da umarni a fito da ita a kai ta ɗakin da ake zantawa da masu laifi. Ofishin DPO suka fito yayin da barista wata ya gaba. Shi kuwa barista Abdul wayarsa ce ta yi ringing yana duba ya ga Yarima ne. Murmushi ya amsa, ranka ya daɗe yanzu haka mun gama komai ina wajen mu. Nan ya kwashe komai briefly ya faɗa masa yadda abin ya kasance. Yarima cike da farin ciki ya ce alhamdulillah. Insha Allahu zan zo gida in same ka. Na gode barista, ya kashe waya. Barista wata na zaune already ta saita recorder ɗinta lokacin da Fatima ta fito. Fatima zauna mana, ta nuna mata wajen zama. Zama ta yi babu musu sunan barista ko ta yi gyaran murya ta ce, ga na ƙara dawowa a karo na biyu gare ki Fatima. Amma wannan karan kafin na dawo sai da muka je gidan marayu. Muka samo bayani sosai akan ki. Sannan na zo ke ma don in ji ta bakin ki. Da sauri Fatima ta ɗago kai tana kallon barista Hauwa. Nan da nan idon ta ya karuwa. Jinjina kai barista Hauwa ta yi ta ce, eh mun samo bayanai muka zo mu ji naki bayanin da labarin abin da ya faru daga bakin ki. Saboda haka Fatima nake roƙon ki ki dubi girman Allah. Ki dubi maraicin ki, ki rufa kanki asiri ki faɗi gaskiyar abin da ya faru. Kada ki ɓoye min komai. Kada kai Fatima ta yi hawaye na sauka a idanuwanta ta ce, zan yi bayani insha Allah.
Gyara zama barista wata ya cike da farin ciki ta ce, ina sauraron ki. Ya kasance a gidan marayu. Tun ina yarinya na buɗe idona, na ganni a cikin gidan marayu. Muna rayuwa a ƙarƙashin kulawar gwamnati wanda ita ce take ciyar da mu, take tufatar da mu. Har da karatun da muke duk muna yi ne a ƙarƙashin kulawar gwamnati. Tun ina ƙanƙanuwa nake ganin abubuwa da ke faruwa a cikin gidan marayu, wanda a lokacin ban san menene hakan yake nufi ba. Sai da na girma na kai shekara 16 a duniya, sannan na fuskanci mummunar rayuwar da muke yi. Wata rana, zaune muke ni da ƙawayena uku, kusan sa'annin juna muke, sannan kanmu guda, ni da su, sai dai dukkansu sun girme ni, ni ce ƙaramar cikinsu. Zaune muke a ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro wadda ta kasance duk la'asar na duniya nan ne zaman mu muke shan iska, mu yi ta kallon ƴan uwanmu wanda suke kaiwa da komowa. Bilkisu ce ɗaya daga cikin mu ta ce, wai ni kan Fatima, jiya kin ga uban kayan kwaɗayin da sai Zainab suka dawo da shi? Abin ba a cewa komai. Kallon ta yanayi cikin rashin fahimta da son ƙarin bayani. Ka ji Bilkisu nan da shegiyar ƙarya. Kina nufin ba su ci tuwo miyar kuka da aka yi mana ba kenan? Ina za su ga wani kayan daɗi? Mu da ke zaune a wajen nan kamar kabari. Babu shiga babu fita, babu wani mahaluƙin duniya da ke zuwa ganin mu. Ballantana mu sabanta abin da sawa a baki. Sai wanda aka kawo aka ba mu. Fatima kenan. To ai su 'yan gatan Hajiya ne, 'yan gaban goshi. To bari ki ji. Jiya ido na biyu lokacin da suka dawo daga unguwar da Hajiya ta fitar da su. Kuma kaji ne da kayan ciye-ciye suka dawo da shi har Hajiya aka ɗibarwa. Zaro ido na yi waje ina kallon ta cike da mamaki da al'ajabi na ce, to su waye ba su? To su waye ba su? Taɓe baki Bilkisu ta yi ta ce, oho, wa san inda suka samu? Bayan mun san kai ake yi mana ƙiri-ƙiri. Bayan mun san kai ake mana ƙiri-ƙiri. Wani lokacin kina gani su Zainab za su ce ba za su ci abincin da muka ci ba. Kuma ta zauna sai kiga an ba su mai daɗi sun ci. Ai mu dai sai Allah ya saka mana. Kallon Bilkisu kawai ne yadda take magana cike da masifa da tsiwa. Dan duk cikin mu ukun ta fi mu baki. Dan ko a cikin gidan babu mai ɗaga mata yatsa ya sauke ba tare da tarama ba. Maryam da ke gefen mu wanda tunda muke maganar bata ce komai ba. Sai lokacin ta waiga gefen dama da hagunta. Ta jiyo gare mu tare da ƙasa da murya. Kun san Allah, wallahi su Zainab samari gare su. Dafe ƙirji ne haɗi da zaro ido cikin firgici na ce, samari fa kika ce. A ina suka same su mu da babu inda muke zuwa? Babu wanda ke zuwa gidan nan sai manyan masu kuɗi da ke kawo mana ziyara suna kawo mana tallafin abinci da suturu. Ƙasa da murya ta yi wannan karan fiye da ɗazu ta ce, Hajiya take haɗa su da samari masu kuɗi. Sannan Hajiya ke fitar da su ta kai su wajen samarin su. Idan aka siyo musu kayan daɗi su raba su bata kasa. Wallahi da idona na gansu. Bilkisu ce ta ce, wallahi Hajiya za ta aika. Na ga take-takenta domin ranar Fatima idan ba za ki mance ba. Ranar da tawagar ɗan sarki suka zo gidan nan. Kin tuna Hajiya? To a zo muna cikin ɗakin mu. Ta ce dukkan mu sai mun fito mun kawo gaisuwa. Bayan mun gaisa da su mun juya za mu wuce. Ina kallon Hajiya na nuna ki tana washe baki. Ba ƙaramin firgita na yi ba da jin zancen da Bilkisu ta yi a kaina. Tabbas ranar Hajiya ta ce mu gaida tawagar ɗan sarki mai jiran gado. Ya kawo ziyara haɗi da kawo mana kayan abinci da suturu masu alfarma. Amma duk abin da ake yi a wannan ban mai da hankali a kai ba. Jiyowa ne na kalli Bilkisu na ce, to sai aka yi yaya? Wata uwa harara Bilkisu ta wurga min sannan ta ce, ina zan sani. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, su suka sani. Muka kau da zancen ta hanyar miƙewa gaba ɗayan mu. Kasancewar magariba ta yi za mu yi sallah mu je mu ci abinci. Bayan mun ci abinci mun yi sallar isha a wannan ranar. Dukkan mu mun fita wajen kwanciyar mu. Wuri ɗaya muke kwana mu uku saboda haƙƙin gaskiya. Saboda haƙiƙanin gaskiya mun shaƙu ni da ƴan uwana, amma mun fi shaƙuwa da Bilkisu. Mun kwanta a shimfiɗar idon mu biyu ba bacci muke yi ba. Muka ga Hajiya ta shigo saɗaf-saɗaf ta wuce can lungu wajen kwanciyar sauran 'yan matan. Hannunta riƙe da leda baƙa. Da sauri Bilkisu ta taɓo ni na ɗago kai cikin ƙasa da murya ta ce, ɗago kai Fatima ki ga abin da nake faɗa miki. Ɗago kai muka yi ni da Bilkisu muna kallon Hajiya Halima. Ta ciro kaya ta tashi 'yan mata uku wanda kusan duk sa'annin mu ne. Ko za su girme mu ba zai wuce shekara ɗaya ba. Can ƙasa na ji tana magana. Yi sauri Firdaus ku shirya, ga Haruna nan ya zo ɗaukar ku. A can za ku kwana. Kada ku damu, da asuba zai dawo da ku, zan buɗe muku ƙofa. Kallon juna muka yi ni da Bilkisu, zan yi magana ta kai min zunguri. Alamar in yi shiru. Sai na ji ɗaya daga cikin 'yan matan ɗakin namu mai suna Firdaus tana cewa, ni fa Hajiya na fara al'ada. Can ƙasa da murya Hajiya Halima ta ce, shi ne baki faɗa min da wuri ba? Bayan kin san da maganar fitar nan taku. Tun da ranar na faɗa muku za a fita da ku, gashi Alhaji Suraji ya kwaɗaitu.
Da in kai mishi ke ko sau ɗaya ya ɗanɗana zumar ki. Amma ya kasa sukuni, neman ki yake yi. Ga alƙawarin maƙudan kuɗi da ya min, shegiyar yarinya za ki ja min? Ai shiryawa za ki ki je can ku ƙarata. Ba tare da wani musu ba Firdaus ta ɗauki doguwar rigar da Hajiya ta kawo mata. Ta sa mai shegen kyau da tsada. Ta zura ta shirya tsaf ta yi gaba suna biye da ita. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.